Ya fito ko? To alhamdulillah, walau arafa nasa lama shaka ilaihim. Ba an ce inda mutum ya san ubangijinsa ba zai kai kukan mutane zuwa wurin shi ba, ba zai kai shi ƙara ba wurin kowa. Walau arafa nasa lama shaka ilaihim, da ya san kuma yadda mutane suke, su kuma da ba zai kai kuka wurin su ba. Ai mutane in ka kai kuka wurin su, wani ma da za ka kai kuka an zungure ka a hanci, sai shi ya ce ha, ina ma da yana da guduma ya ƙara ƙwala ma. Faɗi ma ne ba zai ba, amma a ran shi sai ya ji shi wannan abin da ka kai kuka kaɗan ma aka yi ma, shi da yana da iko da ya ma ƙara ma. Balle ma mutanen Najeriya. Yanzu 'yan Najeriya da a ce Allah ya yi wani shi ke raba iska, shi ne ministan iska da za ka shaƙa, shi ne ministan ruwa na ƙasa da za ka matso, da an sha mamaki. Na tabbatar maka wata rana sai an wayi gari ya riƙe iskan nan, kamar yadda ka san wuta ana ɗauke ta ko ana yajin aiki ko abin nan ya ina tabbatar ma a Najeriya da sai an samu mugun da zai je bututun da ake sakin iskan nan mutane su shaƙa sai ya toshe shi, ya ɗebi na gidan shi kawai da iyalan shi ya toshe sauran ya jira. To haka kuma ruwa, wannan ruwan da ake ɗebowa a ƙasa, a tona rijiya a samu, a tona bohol a samu, da akwai ministan ruwa a ƙasa cikin 'yan adam da mun sha mamaki. To amma sai Allah ya hana kowa abin da ya san shi yafi muhimmanci a wurinmu, sai bai sa shi hannun kowa ba, kuma yana riƙe da kayan shi. Iska yana daga cikin abin da yafi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam da dabbobi kansu da ciyawa da ciyayin nan da ka gani duk suna amfani da iska. Da mutum ya abin nan wanda ya karanta agric science ya san yadda aka yi maganan yadda su ma suke amfana da iska, suke amfani da oxygen da sauran abin nan din suna su ma suke rayuwa. To da za a ce ɗan adam ya gano inda ake toshe shi da an shiga uku. Wa kana al-insanu qatura, mutum hakkan shi ma yana maƙetaci ne ɗan adam. Kuma ku gane ƙetar shi, maman shi yake fara mawa. Ba na sha faɗi ba? Dan ka gane ɗan adam maƙetaci ne, wanda ya fi kyautata mai a duniya ita yake fara maƙeta shi, ta ce maman shi. Saboda haka da ya fara wayo sai ya riƙa sa ta ɗau mama ta sa mai a baki, shi kuma ya gantsara mata cizo. Ba mugu ba ne? Eh? Mugu kuma mugun, wani mugun har dariya zai yi, maimakon a kife shi da mari kuma. Matsiyaci. Ya fara cizo tun yanzu, ko ya riƙa marin maman ma. Kawai lokaci sai ya sha mama, ya sha mama, kawai sai kalli ta kife ta da mari kuma. Wannan mugun a rubu da shi. To wannan shi zai nuna ma asalin ɗabi'ar ɗan adam, wanda yake fara ma mugunta maman shi, tunda ita yake fara cizo. Ta ɗau mama inda ta fi so, inda take ɓoyewa, take tattali, har riga aka yi mai ta tanajin kada ya ɓaci, kada, amma a zaro shi daga shi yana wani ma in ya fara wayo kawai sai ya tashi ya ja kawai da kanshi, sai dai ajiya sa a baki, tana bacci ya tashi ya tafka kawai sa a baki, sai ka ce nashi, amma kuma wai kawai daga nan sai gitsa mata cizo. To wannan zai nuna ma mugu ne shi. To me yasa ake canza? Zalumun jahulun ne. To sai aka ce me zai sa ya canza daga wannan halin? Shine a zo a yi mai haihuwa ta biyu. Ibn al-Qayyim cewa ya kowane ɗan adam yakan fito a matsayin mugu ne, yana da wata ɗabi'a ta mugunta. To amma sai a yi ƙoƙari a canza mai ɗabi'an muguntan nan ta hanyar a mai haihuwa ta biyu. Haihuwa ta biyu shine a tarbiyantar da shi yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, ya samu taƙawa. To daga nan sai ya ɓatan masa da wannan muguntan, sai a ga kaman babu ita. Kaman kare ne mai cizo, lokacin da ya daina cizo ba bai da ɗabi'a cizo ba ne, canza mai abu aka ya daina cizo, amma ɗabi'a cizo na nan a jikin shi. Ya fito? To me ya canza shi yanzu? Saboda haka abin nan ne canza mai wannan tarbiyyar ta haihuwa ta biyu da aka yi mai, aka sake haiho shi daban, aka gyara shi, aka gyara mai wannan mummunan ɗabi'an tashi fitaran shi, to sai a canza mai wannan. Ya fito ko? Aha. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. A kalli abin. Saboda haka in ka san Allah sosai, ka san girmansa, ya fi ƙarfin ka kai kukan shi wurin wata halitta. In ka san matsayin halitta kuma na ƙasassu ne su, kuma ga mugunta, ga cuta, ga neman ma na hannun, wallahi wani in ka kai kuka wurin shi sai yayi gurin ɗan na hannun naka ma da zai samu dama da ya ƙwace shi.
To kai kuma ka kai kuka, in ka san haka ka kai kuka wurin shi? Kun gane ya jama'a? Ra'a ba'du salafi rajulan yashku ila rajulin, ai a wannan ba ai faqatahu wa daruratahu. Wani mutum daga cikin magabata ya ga wani mutum yana kai kuka wurin wani ɗan adam, yana kai kukan talaucinsa da larurorinsa, damuwarsa, yana da damuwa kaza, yana da damuwa kaza. Faqala ya hada, sai ya ce masa ya kai wannan, wallahi ma zitta ala an shakauta man yarhamuka ila man la yarhamuka, baka gushe ba kana kai kuka ne, kukan mai jin tausayinka zuwa wurin wanda bai jin tausayinka. Shi wannan ɗan adam ɗin da yana da dama, da ya ga ka mutu ma tuntuni, da yana da dama, da abun hannunka ma ya ƙwace. To yanzu kuma kana kai kuka wurin shi, bayan shi dama so yake ka zo ka kai kuka. Wani daga cikin magabata an gan shi da yagaggar riga, sai sarki kawai ya kira shi ya ce, ka amma ba mu ji daɗi ba a ce irin wannan babban malami yana tare da mu kuma yana yawo da yagaggar riga. Sai shi malamin ya ce, idan na kai kuka wurinka a matsayin na sa yagaggar riga ina neman taimako, na kai kukan Allah wurinka. Idan kuma na yi ƙarya na sa rigar da ba tawa ba kuma ban sa yagaggar ba, kuma na yi ƙarya na nuna maka ka gane cewa ni wani abu ne kuma ni ba kowa ba ne, saboda haka dan me zan yi? Wani kuma ya ce, idan ka kai kuka wurin ɗan adam, ɗayan biyu abu zai faru. In ma idan masoyinka ne sai ka kai mashi kuka, to da kai kaɗai ke cikin damuwa, yanzu shi ma ka sa masoyinka ya damuwa, ka kyauta ka sa masoyinka damuwa, da shi bai damu ba, kai kaɗai ke da damuwa, yanzu kun zama ku biyu. Malam Sani, to masoyinka kenan bai kamata ka kai mai kuka ba. To idan kuma ka kai kuka wajen maƙiyinka, shi kuma dama abin da yake nema kenan, dama so yake ji ta ina za ka yi kuka ya ƙara ƙwala ma wani abu. To daga ina za ka yi kuka? Sai ka kai kuka wajen masoyin da kake da yaƙini da shi, shine Allah. Ya dan fito ko bai fito ba in tsaye? To shine nan sai ya ƙara, saboda haka sai ya gaya masa, ya ce da ya je yana ta kuka, ya ce yanzu ba abin da ka ƙara samu, sai kawai laifinka ka kai kukan mai jin tausayinka wurin wanda bai tausayinka. Wa fi dhalika qila, saboda haka ne wani ya baita ya ce, idza shakauta ila ibn adama innama shakauta ar-rahima ila alladhi la yarhamu. Yace idan ka kai kuka, idza shakauta ila ibn adama, idan ka kai kuka wurin dan adam kace kaza na damunka, kaza na damunka, innama shakauta rahima, to ka kai kukan mai rahama ne, ila alladhi la yarhamu, zuwa ga wurin wanda baya rahama. To kenan me kai? Ya fito? Qur'ani ya ce, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yace wama asabakum min musibatin, babu wata musiba da za ta same ku, wani abu da ba ku so ya same ku, fa bima kasabat aydikum, to ta dalilin abin da hannuwanku suka jawo maku ne. Wa ya'fu an kathir, Allah yakan yi rangwame ga abubuwa ma da yawa, da ana kama mu daga abin da muke abun nan ba. Walau yu'akhidhullahu bima kasabat aydin nas, da Allah yana kama mutane, walau yu'akhidhullahu bima kasabat aydin nas ma taraka ala zahriha min dabba. Da a ce Allah yana kama mutane da abin da hannuwan mutanen suka aikata, yanzu da ba sauran kowa a doron ƙasa, da kowa ya ƙare.